Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan littafi namu mai suna Hidaya, kashi na 21, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Wata baiwar Allah da ta nema a ɓoyin sunanta ita ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Washe gari da safe bayan Abba da Mami sun fita, kaka ta kwalo ma Sajida kira, Karima ta miƙe da sauri tana taɓa mamanta don ta tabbatar da kullun nan na nan, don Momi tun safe ta sa Sajida ta bar gidan. Tana shiga ɗakin kaka da sallama ta ce, "Gani kaka, Sajida an aike ta." Kaka ta dinga kallonta daga sama har ƙasa sannan ta ce, "Ni dai na ga jaraba. Wai ke baki wanka ne? Kullum cikin naso kike kamar ɗan wake? Mata ka zama kawai duk wari, me za ki manto da kika taho to?" Karime ta kasa da kai ta ce, "Na zata aiki Sajidar za ta miki, shine na zo na yi." Kaka ta ce, "E lallai, da kuwa lalacewa ta same ni. A hakan za ki kama min aikin je wata cutar ta kama ni a banza a wofi, wai ma daga wani ƙauyen kike?" Karime ta kasa da kai ta ce, "Doguwa." Kaka ta ce, "Ko da na ji. To yi tafiyar ki, karki sake shigo min ɗaki da sunan zaki min aiki, ni ba gantalalliya ba ce. Bari Rakiyar ma ta dawo nan, zan ji ko me sauran amfanin ki a gidan nan, tunda dai gani nan ina mai ɗaya komai. Ke kuma ba sai a sallame ki ba." Karima ta juya da sauri ta fita tana waigo kaka a tsorace. Kaka ta ce, "Ni na ga jaraba, mata duk na so kullum fi sabilillahi ta shigo min ɗaki." Hidaya dai tana kwance saman gado ta ce, "Kaka, to aiki fa za ta taya ki." Ta kalli Hidaya da sauri ta ce, "Ta je can ta taya uwarki Rakiya aiki, ni ba ruwana, cewa ma zan yi a sallame ta ko zan daina ganin fuskarta." Momi ta miƙe da sauri ganin Karima ta da ta ce, "Ya har kin zuba?" Karima ta ce, "Kora ta ta yi wallahi, har cewa ta yi za ta sa a sallame ni." Momi ta zaro ido ta ce, "Me kika mata?" Karima ta ce, "Ban mata komai ba wallahi, hakanan kin san dama ba ta sona." Momi ta ce, "To baki ba ta haƙuri ba kika fita ke kuma?" Karima ta ce, "Cewa ta yi ba ta son gani na." Momi ta zauna ta yi tagumi tana tunanin to yanzu ya za a yi ta samu ta juya maganin nan a cikin kayan shayin Hidaya. Ta kalli Karima ta ce, "Ba ni kayana ki fita." Karima ta fito da kullun cikin rigarta, kin amsa Momi ta yi ta ce, "A ce min kan kujera." Ta ajiye. Momi ta ce, "Je ki, sai na neme ki." Fita ta ya falon, Momi ta bi ta da wani kallo, leda ta ɗauko ta rufe maganin da shi tana yatsa na fuska sannan ta ɗauka ta wuce ɗaki. Momi ta shiga ɗakin kaka ya yi sau biyar kafin yamma. Fitar ta na ƙarshe kaka ta yi mutsi-mutsi da ido ta ce, "Da ƙyar idan matan nan tana da gaskiya, na lura tun safe take min tsarya kamar mai naƙuda. Ni dai bari Ahmadu ya da in ji dalili gaskiya, Allah na tuba, duniyar nan yanzu ko wanda kuka fito ciki ɗaya kaga yana maka tsarya babu dalili, to ka yi ta kanka kawai, to ka yi ta kanka kawai." Hidaya dai yana ɗakin tana jin abin da kaka take cewa. Kaka ta miƙe ta kwalo ma Sajida kira. Sajida ta taho da sauri ta ce, "Ga ni kaka." Kaka ta ce, "Kasko za ki ɗauke ki je duk inda za ki samu gawayi ki hura min garwashi ki kawo min yanzun nan." Sajida ta ce, "To sai dai in je kasuwa yanzu a siya gawayin." Kaka ta ce, "To ni dai ba ni da ko sisi, ki kira min Maryam." Sajida ta ce to, sannan ta wuce. Ba a ɗau lokaci ba sai ga Momi tana murmushi ta ce, "Ga ni kaka. Aiki zan miki?" Da sauri kaka ta ce, "A aikin me kuma kamar kuturwa? 500 za ki ba Sajida, za ta je kasuwa yanzun nan." Momi ta ɗan juya lokaci ɗaya ta ɗaure fuska sai kuma ta ce, "Anya za a samu kuwa? Da yake jiya da na je can gida na kai Salima asibiti, to babu kuɗi wajena yanzu." Kaka ta ce, "To kira min Amadu, shi ba zai rasa wanda zai bani ba ai." Momi dai bata ce komai ba. Kaka ta ce, "Ki kira min shi da wayarsa." Bari bari barin ɗakin Momi ta yi murya can ciki tare da cewa to. Tana tsaye daga bakin ƙofar ta ta kwalo ma Sajida kira. Sajida ta taho da sauri, Momi ta jefa mata 500 ɗin fuska a murtuke ta shige falonta ta kulle ƙofa.
Sajida na dawowa da gawayin ta rura ma kaka kasko, sannan ta kai mata ɗakinta. Kaka na zaune tsakar ɗakin ta baje kayan wani tsohon jakarta. Kullum magunguna ne iri-iri, kai ka ce boka ce. Sajida ta ajiye kaskon saman tiles ta ce, kaka ta ce Allah ya miki albarka, ta ce amin, sannan ta fita. Kaka ta zuba uban turaren ice a wutar, tuni Hidaya ta miƙe ta fara tari ta ce, kaka miye shi? Kaka ta ce, to haka kawai aka ce miki zan zauna a kashe ni? Jiya fa wani mummunan mafarki ne. Hidaya za ta fita a ɗakin, kaka ta rufe ƙofar ta ce, to ko dai ke mai ya ce ba mu da labari. Hidaya ta fashe da kuka ta ce, kaka yana shiga hanci na. Kaka ta ce, ai dama ta nan ɗin zai shiga, ina za mu tsaya a cuce mu? Kowa fa ya lalace da mugun abu a zuciyar shi. Tun ina gidan mijina nake tsare kaina. Rakiya ma idan ta dawo daga gantalin aikinta sai ta zo in ɗibar mata. Ƙaiƙayi koma kan mashekiya ne fa. Hidaya ta toshe hancinta, kakana ta surutunta tana ƙara cika iccen cikin wutan kasko. Sai da ta tabbatar ya ratsa ko'ina na ɗakinta sannan ta fitar da shi falo ta ajiye ta ci. To dama kada wanda ya ɗauke min kayana a nan. Mami ce ta buɗe falon da sallama. Tana shigowa ta fara yatsa na fuska don hayaƙi ya cika ko'ina. Ta ƙara gun kaka ta ce, kaka me wannan ɗin haka? Kaka ta ce, ke ma za ki samu leda ɗebar miki ki samu, duniyar yanzu ba gaskiya. Maryam ma idan ta ga tana so ta samu leda ɗebar mata, ƙaiƙayi koma kamar shekiya ne. Mami ta gaida kaka za ta wuce, kaka ta ce yawwa Rakiya, dama ina jiran ki ki dawo ki gaya mun. Me wannan mai aikin taki take tsinana miki a gidan nan? Mami ta juyo ta ce a'a ba komai, kawai dai suna aikin gidan ne tare da ɗayar mai aikin. Kaka ta ce to a gaskiya ki sallame ta Sajida, kawai ta ishe mu a gidan nan. Ba ki ga ba kullum fa na so take. Ƙazama ce fa, da ƙyar idan ruwa na taɓa jikinta. Haka kawai wata cuta ta je ta kama mu ta dalilinta. Bayan mu duk muna wanka muna tsafta. Mami ta yi murmushi ta ce na ga kamar aikin ya masajidar yawa ne. Kaka ta ce sai a nemo wata mai tsaftar. Amma gaskiya a sallami wannan, idan ba haka ba ni a sallame ni. Mami na kallon ta ta ce ta miki wani laifin ne kaka? Kaka ta ce a'a ko ɗaya, kawai na gaji da ƙazantar ta ne. Mami bata kuma cewa komai ba, ta juya ta nufi ɓangaren ta. Da daddare Abba na falonsa sai ga kaka ta shigo da sallama. Momi ke yanka masa abarba. Ta ce sannu kaka. Kaka ta zauna ta ce yawwa Amadu, ashe ka dawo? Ya ce ina dawo, ina yini? Ta ce dama zuwa na yi na ji wa ke biyan kuɗin aikin matar da Rakiya ta ɗauka. Ya ce a ita ke biya. Kaka ta ce au haba, to bari in bar mata mai aikin ta kar ta kullace ni. Wai da cewa zan yi a sallame ta. Abba ya ce ta yi wani abu ne? Kaka ta ce oho, kawai dai ni bata kwanta min ba ne, ga ƙazanta malam. Amma tunda ba kai ke biya ba shi kenan. An Rakiyar ma mai kuɗin kanta ce, ba zaman banza take ba kamar wasu. Baka ga gidan wan tsohon mijinta ba da Junaidu ya kai ni shekaran jiya? Kai ka ce wani gidan shugaban ƙasa ne. Momi dai ko kallon kaka ba ta yi ba, sai sauri take ta bar falon, ko yankan kirki ba ta ma kankana ba ma ta miƙe ta ce zan je in duba ruwan shayin da na sa a kicin. Daga haka ta fita. Haka kaka ta kalli kankanan nan ta ce dubi wani yanka da ta yi ma kankanan kamar baka tafiya. Shi dai Abba bai ce komai ba. Haka ta ce to ni dai na haɗa kayana tun ran da ka ce min za a tafi gyaran idon Didaya a Indiya. Abba ya ce mutane biyu kacal za su je tare da ita fa baba. Kaka tana kallonsa da kyau ta gyara zama ta ce ban gane mutum biyu ba, suwa da suwa kenan mutane biyun? Ya ce a'a ba ni na ce ba, ka'idar wajen ne haka, dokto ne yake gaya min. Kaka ta ce to ba sai ni da kai mu tafi da itan ba, ko akwai wani wanda ta haɗa wani abu da shi banda ni da kai? Abba ya shiru yana kallon ta. Kaka ta ce to dama ni dai ai kai ne dolenta, ita Rakiya yaushe ta zo gidan? Ko yaushe ma ta san Didayar da za a yi marmarin tafiya da ita? Shi dai Abba bai ce komai ba. Momi na fita sai ta fara wucewa ɓangaren ta, sannan ta fito da sauri ta dinga bin main falo da kallo kamar munafuka, sannan ta shige ɗakin kaka ta kulle.
Hannunta na rawa ta isa gun kayan shayin da ta sauke gwangwanin madarar, amma ta rasa me za ta buɗe na milan kan firij. Ta hango cokali cikin kofi, ta tashi da sauri ta ɗauko. Ta tashi da sauri ta ɗauko ta buɗe gwangwanin, ta ciro ledar da ke rigarta. Hannunta na rawa ta buɗe ƙyallen ta juye bakin content ɗin da ke cikin gwangwanin ta gauraya da cokalin, sannan ta rufe gwangwanin ta mayar inda yake ta tashi. Ta goge cokalin da zanin tashi ma ta mayar cikin kwaf ɗin. Gaba ɗaya a rikice take, ta fice daga ɗakin kamar za ta tashi sama. Sai da ta shiga falonta ta sauke wani ajiyar zuciya ta juyo tana kallon yaranta ta ce, "Uban me kuke jira ba ku tafi kun kwanta ba? Maza a kashe min TV tunda ban ce ku lalata na ɗakin ku ba." Sai da suka fita falon sannan ta wuce cikin ɗakinta tana wani murmushi. Washe gari da sassafe kaka na share-sharen lungu da sako na ɗakinta ta ɗauke gwangwanin madara da Milo ta taɓa baki ta ce, "Mayyar ma bata sha shayin jiya da tattara ba, dama fa gulma ce a gidan uwarta da ubanta ina za ta samu haka. Ita dai kawai ta samu ɗana sai kashe mata kuɗi yake a banza a wuri, saboda ita abubuwa da yawa an daina mun. Ta sa sai maneji muke yi, ga uban kuɗi za a je gyara ƙaddararren idanta nan da kwanaki kaɗan. Mu dai kawai Allah ya ba mu lada, ba fa dangin iya ba na baba." Tana ajiye gwangwanin milan ta ga murfin ya faɗi, ta ɗau murfin tana kallo da mamaki. Can ta ajiye ta ce, "Ikon Allah, ni fa na haɗa mata shayin jiya da yamma, to wani ɓarawo ne ya zo ya buɗe ya sata ya manta bai rufe ba, ga shari milan ya yi ƙasa, ni dai ba haka na bar sa ba wallahi. Sata aka fara yi a gidan Ahmadu ba ni da labari." Ajiye tsintsiyar ta ta fice daga ɗakin da red falon Abba ta nufa ta kwankwasa ƙofa. Momi ce ta fito. Kaka ta ce, "Ahmadin fa?" Momi ta ce, "Yana ciki." Kaka ta ce, "Ce masa ga na tsaye." Abba na fitowa kaka ta ce, "Ahmadu, wallahi shigar min ɗaki aka yi aka yashe milan Hidaya tas. Zo ba sai a ce ni ke shanyewa ba, ko ba a fito fili an gaya min ba a yi ta zagi na a zuciya. To gaskiya ni dai a san matakin da za a ɗauka yanzu nan." Momi da hankalinta ya mugun tashi ta ce, "Ikon Allah, to barin ɗebo na waje na sai a ƙara mata a kai tun da ya yi ƙasa. Ba abin ta da hankali ba ne kaka." Kaka ta ce, "O ba wani ɗebo naki da zaki yi, ko ma waye ya ɗiba sai ya maido wallahi. Zan fara ta kan masu aikin nan ta sai na bincike kayansu don na san ba shan lokaci ɗaya za a yi ma milan ba, ɗiba za a yi a leda a ɓoye. Kai har kayan Hidayan ma sai na bincika da na Rabi'a." Tana faɗin haka ta fi ɗakin masu aiki tana kwala ma mami kira ita ma ta fito. Kayan Sajida ta fara dubawa ta zazzage gaba ɗaya gane musko ɗin ba ta ga komai ba. Kaka ta kalli Karime da ke ta zufa ta ce, "Ke ina jiranki, ke ina jakarki?" Karima ta nuna mata ganar musko ɗin ba komai ya sa hankalinta ya tashi ba sai ƙullin madara da Milo. Ba komai ya sa hankalinta ya tashi ba sai kullum madara da Milo na momi da take ɗiba a leda idan momi ta ce ta je ta haɗa shayi, har na mami ma tana ɗiba. Sannan ga kullun soyayyen nama na jiya da ta ɓoye a kayan, ga kuma complex a leda shi ma duk ta ɓoye. Kaka ta yazina fuska tana zaro kayan kamar kashi tana ajiyewa ƙasa. Da ledar nama ta fara cin karo ta kunce ledar ta saki salati ta yar a ƙasa tana kallon naman. Momi na zaro ido ta yi tana kallon naman. Kaka ta ci gaba ta zaro kayan sai ga ledar complex. Kaka ta ƙara kwalo ido ta ajiye complex ɗin ta ci gaba da zaro kayan sai ga ledar Milo da na madara. Tana ci gaba da zaro kayan sai ga ledar Milo da na madara. Kaka ta yi wani dariya irin na basawan nan. Mami na tsaye bakin ƙofa ta kasa cewa komai. Kaka ta ce, "In ce dai kun tabbatar da cewa ba banza nake ba yanzu. Duk wanda Allah ya ɗaukaka ya riga da ya ɗaukaka shi, to a kira Ahmadu shi ma ya gani ma idansa. Na san da na je na same shi na ce gashi gashi a ransa cewa zai o Allah ya haɗa ni da fitinanniyar uwa, ta yau ga ranar fitinata. Ni dai na san shigar min aka yi aka ɗebi milan nan dama Karima ta durƙusa tana matsar ƙwalla ta ce, "Wallahi kaka, ba milanki ba ne wannan. Ki duba ki ga wannan harfa ya daskare." Kaka ta kwala mata ledar milan da ya daskare a fuska ta ce, "Ke dai ba kya tsoron Allah. To kin saka shi a cikin jaka duk wariya ba zai daskare ba. Ai da kyau tunda ba tsutsa ya fitar ba, ni dai a kira min Ahmad ya zaɓi ko ni ko ƙazamar nan. Don in har za a yafe mata ta ci gaba da zama a gidan nan, gwaran tafi duk inda Allah ya yi." Mami ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Yau kwana nawa da biyan ki kuɗin watan aikin ki?" Karima ta fashe da kuka ta ce, "Sati ɗaya." Mami ta ce, "To ki haɗa kayan ki ki taho ki same ni in baki kuɗin aikin ki na sati ɗaya da kuɗin mota ki tafiyar ki. Allah ya ba mu alkhairi." Daga haka mami ta fita ɗakin. Karima ta ƙara rushewa da wani matsanancin kuka ta ɗaura hannu a ka tana kallon mami ta ce, "Don girman Allah hajiya ki taimake ni. Wallahi aikin wahalan samu yake yanzu. Ki saka baki a maganar nan dan Allah a bar ni ci gaba da aiki na." Momi ta ki kallon ko inda take can ta juya kamar munafuka ta fita. Haka ta yi wani shewa ta ce aje can wani kaka ta yi wani shewa ta ce aje wani gidan kuma a yi ta musu na so ana wari amma ba a gidan ɗana ba. Daga haka ita ma ta fice daga ɗakin. 10,000 mami ta ba Karima kuɗin mota, 5,000 5,000 kuma na aikin sati ɗaya da ta yi. Sai kuka mata ke tana cewa, "Dan Allah hajiya ki yi haƙuri kar a kore ni, wallahi sharrin shaiɗan ne." Mami ta ce, "Dani na ce ki ɗibar ma abu. Dani na ce ki ɗiba ba a kama ki, sai dai in maki nasiha kuma in gargaɗe ki da cewa kar ki kuma. Amma kin ga ya fi ƙarfi na yanzu, kin san yadda tsofi suke lamarinsu, don haka ki yi haƙuri ki tafi. Allah ya kawo miki wani hanyar." Tana kuka sosai ta fita. Tsaye ta ga kaka da gwangwanin madara da milan a hannunta. Tana ganin ta ta fito ta nufe ta ta ajiye mata su ta ce, "Ga nawa gudunmawar, a gaida mutum doguwa." Mummy da ke tsaye bakin ƙofar ta ta shigo falon da sauri kuma a buɗe ta ce, "A kaka, ya za a yi haka? Ki ba ta ta yi mai da su kuma." Kaka ta katse ta ta ce, "To ina ruwanki? So ki in ba jika ta gaibu ta sha? Na san barbaɗin da ya shiga ciki yayin satar, ƙazama ce fa ba ta wanka. To didayar zan ba ma sauran milan da ta jagwalgwala ta sha, kamar uwa ta ce ta ce min na je na gani. Kawai dai wani cutar ya kama ta Amadu da Rakiya su kullace ni, to ba zai yiwu ba. Wallahi ta tafi da su ta yi ta shan shayi a ƙauyen nasu." Karima sai kallon momi take tana hawaye. Momi na rawar baki ta ce, "A kaka, idan ba za a bata ba ni a bar min zan yi amfani da su wallahi." Kaka ta ce, "To ban yi niyya ba, ita dai barauniyar zan ba ta tafi da su. Kin ga dai ai ba za ta kullace ni sosai ba tunda na sallama mata sauran kayan shayin." Kaka na faɗin haka ta jawo katon gane musgo ɗin Karime ta zuge ta zuba gwangwani biyu a ciki sannan ta rufe tana kakkaɓe hannu ta ce, "Gudunmawa ta kenan, an jima kuma sai a kira min Junaidu in sa ya siyo mata wani abu. Babu ruwana da wahala." Karima ta ɗau gane musgo ɗinta ta nufi ƙofa tana matsar kwalla. Kai kana ganin momi ka san duk a ruɗe take, don haka ya fito ƙiri-ƙiri a fuskarta. Mami kuwa sai kallonta take. Momi ta koma faɗinta da sauri ta ɗauko hijabi sai ga ta ta fito ta bi bayan Karime tana cewa, "Mun je raka ki, ai ba za a yi rabuwar tsiya ba." Hada idan da suka yi da mami yasa ta ce, "Au, to ai ba sai na ga kaki ba ma." Sai kuma ta koma ɓangarenta da sauri. Mami ta bi bayan Karime da har ta fita. Karime ta juyo ganin mami ta tsaya ta ce, "Hajiya, ki hankali da kishiyar nan taki, ba ta son ki, ba ta son yar da kike riƙo. Wannan milan da kaka ke batu a kai ita ce ta zuba abu a ciki dan da farko ni ta ba zo zuba ban samu na yi hakan ba, shine ta ce ta je ta za ta je ta yi da kanta, amma ta mance ba ta rufe murfin ba." Tana faɗin haka ta ciro milan ta miƙa mami ta ce, "Gashi, dan tana iya biyo ni ta ce za ta amsa idan na bar gidan nan." Amsa mami ta tana kallon milan Karime ta nufi gate da sauri tana goge idanta sai ga momi ta fito. Mami ta mayar da gwangwanin bayanta. Momi ta ce, "La har ta wuce Canji na fa na jiya da yamma na wajenta bata bani ba har 3,000 fa. Tana faɗin haka ta nufi gate kusan da gudu. Mami ta yi wani murmushi ta juya ta koma ciki. Falonta ta shiga ta buɗe milan tana kallon abin da ke ciki. Ta girgiza kai ta wuce ban ɗaki nan ta zubar da gaba ɗaya a bastop ta buɗe ruwa ta juya ta fita riƙe da gwangwanin. Momi ce zaune cikin ɗakin Sadiya sai rusa kuka take. Sadiya ta yi takumi ta kasa cewa komai can ta ce, kai ke ma dai wallahi sai ka ce da kikiya, to garin yaya ma za ki bar murfin gwangwani a buɗe, ke me yasa ba ki yin abu hankali, yanzu da a ce abin nan ya toni fa, sannan uwa uba ga kuɗin da aka kashe, kai ni dai wallahi idan abin nan bai ɓata min rai ba shegiya nake. Momi na shesheka ta ce, wallahi kakan nan mai ya ce kawai ki yarda. Sadiya ta taɓa baki ta ce to ita rakiyan fa. Momi na goge idonta ta ce a dama cewa ne bari in fara gama da yarinyar tukun gashi kuma komai ya tashi a aikin banza. Sadiya ta ce to Kariman ke kina tunanin a layin ta jefar da gwangwanin milan? Momi ta ce wallahi babu fulawan da ban duba ba a layin amma ban ga komai ba. Rashin kunya fa sosai yarinyar ta ma har tana neman dambe da ni a titi za ta tara min jama'a har da kira na shedaniya. To ni kuwa ai bana biye ta ba sumsum na juyo amma sai da na bincika jakar ban ga komai ba wallahi sai gwangwanin madara. Sadiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce ikon Allah yanzu dai sai ki saka rana mu koma Zaria tunda haka Allah ya da mu. Momi ta ce ta ce to amma fa yanzu ya zan yi da na wannan rahinar ni kin san ba shiga ɓangaren ta nake ba haka yara na dama da Kariman na nan ne na san idan na bata za ta yi yanda na ce to gashi babu ita yanzu. Sadiya ta ce to ai kuwa dole a san yadda za a yi a shiga ɓangaren ta kawai. A hankali momi ta ce to shikenan yau Laraba ranar Juma'a sai mu koma Zaria. Sadiya ta ce to Allah ya kai mu. Kaka na yanke ma Hidaya farce a ɗakinta sai mita take, ita an maida ita boyi-boyin yarinya. Duk waɗanda suka tsinto ta da darewa suke su barta da ita, ta yi ta wahala har dare. Hidaya dai sai turo baki take tana sauraron ta. Kaka ta ce, to ba kya turo baki dama tunda ga ni nani ɗinki ko kin ni kenan kullum a wahale in yi ta fama da mai maki bauta ba kya gani balle ki gode min. Bari rakiyar ta dawo a yi ta ta ƙare yau zan ji amfanin auro ta da Ahmadu yayi. Bude ƙofar ɗakin aka yi Salima ta shigo da sallama tana ƙasƙas da cingam. Kaka ta kalle ta ta ci gaba da abin da take. Salima ta zauna ta ce ina yini kaka? Kaka ta ce lafiya lau ke dai har yau babu matayi ko Salima to Allah ya fiddo miki da nagari. Salima ta ɗan harare ta bata ce komai ba. Kaka ta ce to ai ina jin Maryam ɗin ma bata nan ta fice. Salima ta ce ina sani. Kaka ta ce ayo to tafiya zaki sai ta dawo ki da kenan. Salima ta ce a zan ɗan kwana biyu a nan. Kaka ta kalle ta da sauri ta ce kwana biyu kuma to Allah dai ya ba Amadu ladan ciyarwa amma yanzu ai abinci ya zama abin da ya zama a kasuwa yanzu fa mun kusa mu 20 a gidan nan. Miƙewa Salima ta tana taunar cingam ɗinta ta fita. Kaka ta ce karuwanci dai a sarari ni yasu. A hankali Hidaya ta ce kaka wace ce? Kaka ta ce ƙanwar Maryam uwa ɗaya uba ɗaya abin hotel take tana kwana kin san uwarta ta rasuwa kama ubanta ko to ba ta da wani mafaɗiyan sai makwabta. Maryam ita ma da ba dan auren da ke kanta ba da za ta yi fiye da haka ina tsammani kin san kafin Ahmadu ya aure ta har zuwa Abuja take wai yawon buɗe ido a can ma suka haɗu da Ahmadin. Hidaya ta ce me yawon buɗe ido? Kaka ta ce to ke ina ruwanki da zancen manya kina yar yarinya da ke. Hidaya ta turo baki kaka ta ci gaba da yi mata yankan farce tana cewa banda lalacewa ma ina yi na irin hiran nan da ke. Bayan la'asar Salima ce a kwance a falo tana kallo aka buɗe ƙofa Junaid ne ya shigo falon da sallama ta miƙe zaune a hankali tana kallon shi. Tunda suka haɗa ido ya ɗauki kai ta bi shi da kallo ta ce ina yini? Ya ce lafiya lau ya gida? Ta ce alhamdulillah ni ma yau na zo. Ya ce okay.
Falon kaka ya shiga. Ko gama gaisawa ba su yi ba sai ga Saliman ta shigo. Ta dan zauna gefen kujera ta ce, "Kaka, abinda babu abinda za a yi miki?" Kaka ta ce, "Eh, to wankin bayi ne. Ɗazu ban yarda da wankin Sajida ba, kin san na sa an kori ɗayar mai aikin. Ta saci Milan Didaya, ni ko na sa aka sallame ta, shine aka kira min Junaidu yanzu in ce masa ya tafi ya siyo mata wasu." Salima ta ce, "To bari a wanki." Cire ƙaramin mayafinta ta yi ta ajiye nan kan kujera, ta nannaɗe siket ɗinta har saman gwiwa, duk fararen ƙafafuwanta a waje. Shi dai Junaid tun da ya kalle ta sau ɗaya ɗauke kai. Ta nufi cikin bathroom ɗin haka ta ce, "Ai Salima ya albarka." Kaka ta ce, "Ai Salima ya albarka ce, ga hazaƙa wajen aiki. Dafa idan ta zo gidan nan har kwaleman ɗaki na take min. Kwana 2 ne kawai ta guji gidan nan, ka san yayar ta ba ta da hali, tsangwamar ta kawai take, shi yasa ba ta son zuwa ma." Junaid ya kalli kaka ya ce, "Wace yayar ta?" Kaka ta ce, "Kishiyar uwarka mana, Maryam." Junaid bai ce komai ba. Hidaya ta ce, "Kaka, ko za ki bashi ya yanke min, kina min da zafi." Kaka ta jefar da nilkwata ɗin a jikinta ta ce, "Algunguma, sai ki je yi miki da sanyi, yarinya sai sharin jaraba kawai." Murmushi Junaid ya ɗau nilkwata ɗin yana kallon Hidaya da ta ɓata fuska za ta yi kuka, ya ja hancinta a hankali ya ce, "Karki yi loli." Kaka ta miƙe tana kakkaɓe jikinta ta ce, "Ni idan ta ɓata min rai ma sai in ce ma Amadu na fasa zuwa gyaran idon da ita, sai in ga ta tsiya." Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauki da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.